Allah ya ce sa'uslihi saqar. Duk wanda ya ce Qur'ani maganar mutum ne, Allah ya ce ya shiga saƙara. Saƙara tana cikin manyan wuta wuta guda bakwai da Allah ya lissafa mana Alƙur'ani. Dama ya gaya wa shaidan lahasa abata abwab. Eh? Laha sab'atu abwab. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Laha sab'atu abwab. Likulli babin minhum juz'un maqsum. To wannan kofofin guda bakwai, akwai wata da ake kiranta saƙar. Allah ya ce wa ma adraka ma saƙar. Wa ya sanar da kai saƙar? La tubqi wa la tazar. Ba ta barin komai, ba ta saurara masa. Komai cinyewa take, ta ci nama, ta ci tsoka, ta ci kashi, ta ci ɓargo, ta ci jijiya, ta ci gashi, ta shanye ruwa, ta cinye nama, ta cinye tsoka, ta cinye jini, ta ci zuciya, ta ci hanta, ta ci saifa, ta ci koda, ta ci matsarmama, ta ci mafitsara, ta cinye mutum. Ana yi kuma ana maimaita shi. La tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar. Sannan kware fata take fare, sai ta kware fatan mutum ya zama ba fata kwata-kwata a jikinsa. Kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Allah ya ce idan fata su ta ɗaye, sai in musu sabuwar fata don su ɗanɗana azaba. To ita wannan azabar nau'in azabar ta kenan. Kuma alaiha 19, masu gadinta mala'iku ne ƙarfafa guda 19. Ɗaya ya isa ya tsare ta, amma aka ce 19 don ka shiga hayyacinka. Ƙofa ta biyu, bal kazzabu bis sa'ati wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Waccan saƙar, wannan sa'ira. Iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Wa iza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika thubura. La tad'u al-yawma thuburan wahida wa da'u thuburan kathira. Qul azalika khairun am jannatul khuld allati wa'ida al-muttaqun. Allah ya ce in ta hango su daga nesa, ita wutar aka ce ga rabanki, ga tawagarki, ga 'yan cikinki, ga sahabbanki, to kafin su iso ita za ta je ta tarar da su. Ba ta jiran wai ana tura, a'a, ita za ta yi tsalle ta kai gurin. Sami'u laha taghayyuzan wa zafira, su dinga jin rugugi da ihu da ƙara a cikinta. Wa iza ulqu minha makanan dayiqan, in aka jefa su a ciki a wani kuntataccen guri, wani kan wani, wani a jikin wani, wani amanna da wani, da au hunalika thubura, mutum zai ce ya halaka. Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan, kar ku ce ka halaka so ɗaya, wa da'u thuburan kathira. Wato baka shiga ɗaya ba, ba uku ka shiga ba, ka shiga malala gashin tinkiya. Ƙofa ta uku Allah ya ce kalla innaha laza. Ba ku santa ba, Allah ya ce sunanta laza. Kun ji saƙar, kun ji sa'ira, kun ji laza. Me ita? Nazza'atan lishawa, fata kai take kwarewa. Tada'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa au'a. Wa take nema, wa take kira izo ya shiga cikinta? Wanda ya kau da kai ya juya baya. An ce Allah ya ce, ya kau da kai. An ce manzo Allah ya ce, kau da kai. An ce ga gaskiya, ya kau da kai. To irinsa take nema, masu kau da kai da gaskiya. Man adbara wa tawalla wa jama'a fa'awa, ya tara, ya tara, ya ke abinsa, baya sadaka, baya kyauta, baya zakka, baya alheri. Sai kuma Allah ya faɗi jahim. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya ɗagawa, ya nuna isa, ya wuce gona da iri, ya yi ɓarna, wa atharal hayatar duniya, ya fifita rayuwar duniya, duk maganar lahira da addini, Allah ya ce, annabi ya ce, musulunci, ba abin da ya shafe shi. Shi maganar duniya zalla yake so a yi kawai. Athar fa innal jahima, Allah ya ce jahim hiyal ma'awa, ita ce makomarsa. Sai Allah ya buɗe ƙofa ta nawa? Ga sa'ir, ga saƙar, ga laza, ga ba, ga jahim, sai buɗe hutsama.
Wa ma adraka mal hutama, narullahi muqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddad. Allah ya ce ka san ko hudama? Wa ma adraka ma narullahi muqada, wuta Allah ce hurarriya, a hure take, ba ta mutuwa, kullum a hure take, ba ta raguwa, sai dai ta karuwa. Muqada allati tattali'u ala al-af'ida, wacce ita kuma zuciya take hara. Can inda aka tara shegantakar, zuciya take fara ci. Kuma Allah ya ce in suka shiga sai a rufe, sai a toshe ƙofar. Ba ma ƙofa kenan. An shiga ciki to sai a doda ƙofar, da haka ba hanyar fita, ba ranar fita, ba lokacin fita, ba lokacin fita. An ma rufe ƙofar, an ma cire ƙofar, an gina gurin. Inna alaihim musada fi amadin mumaddada. Wasu dogayen gine-gine za a yi, katangu za a yi a rufe gaba ɗaya, ba shiga ba fita. Ita kuma wannan wutar kenan. Sai Allah ya buɗe fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda aka zo lissafi ana gwada aƙida ba shi da ita, ana gwada ibada ba shi da ita, ana gwada mu'amala mai kyau ba shi da ita, ana gwada halaye masu kyau babu, ba tauhidi, ba aƙida, ba musulunci. Khaffat mawazinuhu, Allah ce fa ummuhu, uwarsa, asalinsa, makomarsa hawiya. Allah ya ce ma da ka kwasanta, ma da raka mahiya narun hamiya. Allah ya ce wuta ce mai ɗan karen zafi, mai ɗan karen zafi. Kako Allah ya ce mai ɗananin zafi. Allah shi ya san zafi, don shi halicci zafi. Ya ce to ga wani abu mai tsananin zafi. Allah ya siffanta wutar da tsananin zafi. Mutum ya yi wasa ya shiga kansa, ya shiga nan. To sai babbar ƙofar, inna jahannama, ita ce ta bakwai. Kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Allah ce jahannama ita ce madakata. In an zo nan an kare, da an shiga jahannama to an zo ƙarshe. Kana mirsada gawa litaghina ma'aba, makoma ce ga masu ɗagawa. Labithina fiha ahqaban, za su zauna shekaru aru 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 ba fita. La yazuquna fiha bardan, ruwan sanyi, AC, duk wani abu da za a ce yana da sanyi ko yana da ɗan sanyi babu shi. Wala sharaba, duk wani abin sha na arziki babu. Illa hamiman, in kaga an kawo wani abin sha, Allah ya ce sai dai a kawo musu ruwan zafi. Wagga saƙa da kuma mugunya na ciwo, irin gulandon aka matsa koren ruwan nan da ke fita daga cikin gwalando, to shi za a tafasa a dinga ɗora musu. Gulando, ruwan cikin gulando shi za a dinga shayar da su shi. Ba malam mutum ya wasa da addininsa, za ka ga addinin nan ba da wasa muke yin sa ba, ba da wasa muke addini ba. Iyayenka ka tabbatar cewa ka bi manzon Allah, ka ɓata da kowa, kowa izage ka. Dama abu uku baya samuwa a duniya. In ka ce kana neman su, ka ɓata kanka lokaci. In ka ce kana son kowa sai ya yabe ka, zai yiwu? Komai kirkinka, komai gaskiyarka, komai amanarka, komai tausayinka, ko za ka ba da duk abin da ka mallaka, wani kawai saboda wannan ma zai zage ka. Ta zai riya yake, riya yake, mu zai bariya. Duk kirkinka wani sai ya zage ka. Saboda haka kakkace wai sai kowa ya yabe ni, babu wannan a duniya. Da akwai wannan a duniya to da annabawa ne za su samu. Amma ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Waye adu? Adu fa mutumin da yake bakin ciki da farin cikin ka, yake farin ciki da bakin cikin ka. Allah ya ce annabawa ma suna da su. To kai waye? Kai da kake da abun sukan ma, kake da abun ma faɗan. Su da ba su da abun suka, ba su da abun faɗa, halinsu mai kyau, ɗabi'arsu mai kyau, halittarsu mai kyau, ciki mai kyau, waje mai kyau, si magana mai kyau, si kallo mai kyau, si tafiya mai kyau, komai nasu mai kyau ne. Amma wani ya ce baya son annabi.
To kai waye da zaka ce kowa sai ya soka? Babu wannan a duniya. Allah da ya halicci halittu ma wani zagin Allah yake, wani ma da ya ce kwai fa shine Allah ma. To kaga da akwai wanda ya kamata a ce an masa komai, da Allah ne. Da za a yaba wa kowa a ce ba shi da makiya kwata-kwata, da manzon Allah ne, dan ba shi da abin da zai sa a ƙi shi. Amma da yake sunna ce ta Allah, da anna li kulli nabiyyin aduwan shayatin yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawl. Sana abu na biyu, ba za ka taɓa rayuwa ba kuskure ba. Duk karatunka, duk ƙoƙarinka, duk kulawarka, duk taka tsantsan ɗinka, duk ƙwarewarka, duk iyawarka, duk taka tsantsan ɗinka, duk yadda ka kai ga dubawa da sharhi da wayo, sai an samu kuskure. Shi kuskuren shi yake nuna ashe kai mutum ne. Kuma wannan kuskuren ba yana nufin ka kasa ba ne, shi yake nuna kamala ce ta kai mutum ne. Kullu bin adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Allah ce duk ɗan adam mai kuskure ne, amma wanda ake so mai kuskuren da in ya ga kuskure yake gyarawa. Amma dan mutum ya ce wa kafa bil mar'i fakaran an tu'adda ma'aibuhu, ya ishe ka alfahari a ce ya kuskure 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cikin carbi, sai me? Dan adam din kenan.